Ayatollah Shari'ati Madari a toilet an turbuɗe shi. Kuma gwamnati ta hana kowa ya mai addu'a. Duk malamin da ya mai fatiha sai da an kama shi. Wannan ne yasa su 'yan gidan Shiraziya suka tsayu itifakan gwamnatin Iran ta kashe Muhammad Shirazi. Shi a farkon marja'in da an kai gwaji da shi, an ka murƙushe shi akan wilayatul faqihi. Ai daga nan ne duk wanda kaga yayi shiru ba ya ɗaye ba. Shi bari ka ji wanda an kai. Shi ya fara ilanin marja'iyya Ayatollah Khomeini. Shirazawa na bacin Khamenei, me yayi? Saboda haka da gaske ne Muhammad Shirazi, wannan Ayatollah wanda babu wanda ya rubuta littafan da ya rubuta a duniyar Shi'a, bal a duniya gaba ɗaya, dan shi yake da sama ga littafi 1000. A yau kabarinsa a adalcin hukumar musulunci taka shi ake yi, kuma an turbuɗe shi ne ba inda ya ce ba. An yi yunkurin shi Sayyid Almarja ya kai ƙasa. An so a wannan turmutsi inda ya faɗi da babu shi a yau. Wallahi nan za su kare mai wuya. 'Yan sandan na gwamnatin musulunci sun ka tare wannan gawar, ba za a kai ta inda an kai yi wasiya ba. Malam, aka yi bala'i, aka yi jidali, za a ƙwace gawar. Gawan ta faɗi ƙasa, akwatin ya tsage. Haka gwamnatin Iran ta ƙwace wannan gawar. Sai suka koma da shi inda bai yi wasici ba, suka haƙa wuri suka turbuɗe shi kan hanya, kuma inda in za ka ziyartai sai ka ratsa mata. Sannan gaba ɗaya tarihi ne aka ɗebo bisa fallen tayas. Ka san in suna yin wannan dogon abu da kabari ɗin nan, a yi dogon hoton mutum a rubuta tarihi ne. Shi bisa fallen tayas guda aka yi. An yi mai wannan ne don a walakantar da shi, kuma har yau har gobe ana nan ana taka gawa ta kabari ne. Sun ce shi ya ce, mun ce ƙarya suke yi. Domin inda gaske ne, in kuma karramawa ce, nasu gwanayen a kawo su a turbuɗe shi da ake takin su mu gani, tunda ai su ma bayan Allah ne. Wannan wani aiki ne na Farisawa in suka walakan in mai mulkin Farisa tun a tsohon su na lokacin bautan wuta, in suka tashi walakanta wani, to suna turbuɗe shi ne inda ake taka shi da tsanuwa. Shi Muhammad Shirazi ɗan uwa ne ga Sayyid Sadiq Shirazi, yayansa ne, amma ya samu matsala da gwamnatin Iran akan bai yarda da ka'idan su ta wilayatul faqih, bai yarda ba. Kuma marja'i ne da yana da dama ya faɗi abin da ya fahimta a bahasinsa na istinbaɗi na hukunci na abin da zai yi fatawa da shi. To wannan shi ya kawo ɗanyen ganye tsakaninsa da gwamnatin Iran. Sai suka saka shi ƙarƙashin iƙama jabariya. Bayan da bai da lafiya an kai shi asibiti, wasu jami'ai sun zo daga Tehran. Daga sadda suka zo suka same shi a gadon asibiti suka fita, a cikin 'yan ƙananan lokuta ya bar duniya. Wannan ne yasa su 'yan gidan Shiraziya suka tsayu itifaƙan gwamnatin Iran ta kashe Muhammad Shirazi. Amma ba nan al'amarin yake ba. Lokacin da za a mai sallah, sai aka zo a hubbarin Ma'asuma aka aje gawansa za a mai sallah, amma ya yi wasiya ya ce idan ta Allah ta yi, a lokacin ana yaƙi tsakanin Iran da Iraq. Sai ce idan ta Allah ta yi, a kai gawansa, ɗan uwansa ya mai sallah, bayan ɗan uwansa ya mai sallah, a kai gawansa a gidansa a turbuɗe, idan komi ya wuce na wannan yaƙin a cire gawan a kai shi a Karbala. Wannan shine wasiyan da ya bari. To, Lokacin da aka zo za a mai sallah, sai aka zo da wasu ɗirka-ɗirkan hotuna na Khomeini da Khamenei, sai aka ɗora a gaban gawar. Sai shi ko Sayyid Sadiq Shirazi ya ce lalle ba zai yi sallah ba sai an jaye mai wa'annan hotuna, ba zai yi sallah ba. Aka yi rigima sosai da jami'an tsaro, aka yi turarreniya wadda in ka kalli bidiyon zaka ga an yi yunkurin shi Sayyid Almarja ya kai ƙasa. An so a wannan turmutsi inda ya faɗi da babu shi a yau. Wallahi nan za su kare mai wuya. Allah ya tsare duk wannan turmutsutsin bai faɗi ba. To sai aka zo aka janye hotunan, ƙarshe ya kafe, sai aka jaye hotunan. Da aka jaye hotunan sai ya yi sallah. Yanzu da ya sallah, me ya rage a yi? A ɗauki wannan gawar a fita da ita daga hubbarin Ma'asuma. In an fita daga ita da hubbarin Ma'asuma, a kai ta inda yi wasiya a turbuɗe shi, ko ba haka ba ne? Sai jami'an tsaro na gwamnatin musulunci sun ka rufe ƙohohi, suka ce ba za a hita da gawa ba. Nan ma rigima ta ɓarke. Aka yi hayaniya malam, aka yi hayaniya, sai aka ɗauki slogan ana "Ya Haidar, ya Haidar, ya Haidar", haka ake faɗa. Sai wata karama ta bayyana a wannan ranar. Duk wanda ya zo hubbarin Ma'asuma ya sa akwai wani ƙatuwar ƙofa rufaffa ce, da'iman rufe take, ba a buɗa ta. Ana cikin wannan kiran "Ya Haidar, ya Haidar", an hana hita da gawa, kawai sai an ga wannan babbar ƙofa ta buɗe. Su jami'an tsaro su shirye haka ba, ba a sanya da aka yi ba, kawai ta buɗe. Wagegiyar ƙofa ce ba ta taruwa, tunda taro ya yi taro. Sai kawai mutane suka tunkuɗo suka fito da gawar. Da suka fito da gawar ana tafe, sai har yau jami'an tsaron gwamnatin mutum suka sake shiri. Kaga irin wayannan motocin na irin wayanda 'yan majalisan ku na jihohi ke shiga, wayannan dogayen motocin nan, me kuke kiran su? Yawwa, a irin masu kaman karkar ɗin nan ko muna kiranta kar. To haka aka ci ko jami'an tsaro, kana jina, da irin su kusan kwara 100. Sai wa'annan 'yan sandan na gwamnatin musulunci sun ka tare wannan gawar, ba za a kai ta inda an kai yayi wasiya ba. Malam, aka yi bala'i, aka yi jidali, za a ƙwace gawar. Gawan ta faɗi ƙasa, akwatin ya tsage. Haka gwamnatin Iran ta ƙwace wannan gawar. Sai suka koma da shi inda bai yi wasici ba, suka haƙa wuri suka turbuɗe shi kan hanya, kuma inda in za ka ziyartai sai ka ratsa mata. Sannan gaba ɗaya tarihi ne aka ɗebo bisa fallen tayas. Ka san in suna yin wannan dogon abu da kabari ɗin nan, a yi dogon hoton mutum a rubuta tarihi ne. Shi bisa fallen tayas guda aka yi. Ban sani ba ko yana iya yiwuwa in gan shi. Inda zai iya yiwuwa in gan shi, da na gwada na nuna muku. To wayoyin da nake ina tunanin ina da shi a cikin Telegram. In zai yi in gan shi, to na gwada muku yanzu nan. An gane? To sai zan an turbuɗe shi ba inda ya ce a yi mai ba, inda ya wasici a turbuɗe shi ba. Ina ba da gabaince ni. An yi mai wannan ne don a walakantar da shi, kuma har yau har gobe ana nan ana taka gawa ta kabari ne. Sun ce shi ya ce, mun ce ƙarya suke yi. Domin inda gaske ne, in kuma karramawa ce, nasu gwanayen a kawo su a turbuɗe su inda ake takin su mu gani. Tunda ai su ma bayan Allah ne. Wannan wani aiki ne na Farisawa in suka walakan in mai mulkin Farisa tun a tsohon su na lokacin bautan wuta. In suka tashi walakanta wani, to suna turbuɗe shi ne inda ake taka shi da tunanuwa. To haka suka zauna wannan wurin, aka zo kuma ma zan ɓoye ga mafi yawan Shirazawan, ba su san inda yake ba. Har shi ne sai da wata rana waɗansu daga an ka gano wurin suka zo. Akwai wata rana da suke cewa baƙar Talata.
Wanda zaka ji akwai wani club da suke yawo da shi suna cewa Mujtaba, Ayatollah Mujtaba Shirazi yana zagin Khamenei, yalla kana ka taɓa jinai. To in ka ji ma in baka ji ba, yankakke ne daga wannan munasaban da kake tambaya ta, daga nan an ka samo asalin wannan club ɗin. Ya faɗi mazalumiya da zaluncin da an kai musu ne, da yadda ranan an ka kame matansu da suka zo ziyarar Muhammad Shirazi ridwanullahi alaihi, aka tiƙa musu kashi, aka ɗebe musu hijabai, aka sumƙa su a mota, aka ruhe su a gidan a sulluru, suka kwana firgice da wahala, ana musu barazana. Ran da yayi wannan jawabin ne yayi wannan la'anan, sai sun ka yanke haƙiƙanin mi an mafari, suka izo ya ce ga hinan Shirazawa na bacin Khamenei, me yayi? Saboda haka da gaske ne Muhammad Shirazi, wannan Ayatollah wanda babu wanda ya rubuta littafan da ya rubuta a duniyar Shi'a, bal a duniya gaba ɗaya, dan shi take da sama ga littafi 1000. A yau kabarinsa a adalcin hukumar musulunci taka shi ake yi, kuma an turbuɗe shi ne ba inda ya ce ba, kuma shi da dama shi me yake da suna shari'a Ayatollah Shari'atu Madari a toilet an turbuɗe shi, kuma gwamnati ta hana kowa ya mai addu'a. Duk malamin da ya mai fatiha sai da an kama shi. Wani maganganu ne gaban mun zo da jawaban insha Allah, ba su sani ba ne, za mu ci gaba da sanan da su.
Ni sai na karanta da na tarihin Ayatollah Shari'atu Madari.
Shari'atuwa?
Abin ya ɗan daure jinin duniya.
Tsaya. Saurara malam, shari'atuwa?
Shari'atu Madari.
A Shari'at Madari, Ayatollah Shari'at Madari, na'am, to.
Madari. Shi ake nuna cewa wata zabaya shi lokacin da ya rasu. Ko kowa ma bai ma damu ba da ya rasu kaza kaza. Amma wani lokaci guda kuma sai ga wata zabaya ta mutu. Ta yi jama'a da kaka guda.
A'a, shi abin da ya faru, ka san shi, saurara ka ji, shi a farkon marja inda an kai gwaji da shi an ka murƙushe shi akan wilayatul faqihi. Ai daga nan ne duk wanda kaga yayi shiru ba ya ɗaye ba. Shi bari ka ji wanda an kai. Shi ya fara ilanin marja'iyya Ayatollah Khomeini. Saboda lokacin da aka yi wata hayaniya a Faidiya ne, a Faidiya, gwamnatin Sha ta kame Ayatollah Khomeini. Da ta kama shi, abinda za a yi a wannan lokaci hukuncin kisa ne ya haukansa. A wannan lokaci Ayatollah Shari'atu Madari yana cikin manyan maraji'ai a duniyar Shi'a, lamba ɗai. Sannan a lokacin tun kafin gwamnatin musulunci a Iran, doka ne ba a kashe marja'i. Ma'ana duk abin da marja'i yayi sai dai ai wani hukunci daban, ba a kai shi ga igiya a sarƙahe. To sai Ayatollah Shari'atu Madari ya lura da Sha zai kashe Imam Khomeini ne. Sai ya yi isdarin ko ya yi ilanin marja'iyarsa. Kaga wannan marja'iyyan da ya yi ilani tashi ta hana dokar Iran ta kashe shi, sai dai ai wani abu daban. Bai dandara ba sai da ya bar Qum ya je Tehran ya bi kes ɗin ya tabbata an sakai. To amma lokacin da aka zo maganan wilayatul faqihi bayan saura nan na rigima ta barki. Sai shi bai yarda da wilayatul faqihi ba. To nan ne ya je masallaci aka dinga mai slogan mutuwa akan maƙiya wilayatul faqih. Al'amari dai ya lalace, aka tsare shi a cikin gida, ba shiga ba fita, aka kame duk makusata ne, aka roke makaranta ta yi, aka wargaza maktabar littafansa, duk a adalcin gwamnatin musulunci. Eh, ka suna cewa mu ba yan gwagwarmaya bane, ba mu faɗa da zalunci, mu ke faɗa da zalunci. Duk azalimin duniya da muna faɗa da shi.
Gaskiya.
Kana fahimta na malam?
Ina fahimta, ina fahimta.
Lokacin bayanin yana da tsawo, zan baka shi dunkule. To shi ne lokacin aka samo lefu aka ce ya hayo sojoji daga Rasha.
Akwai wani ɓangare da ke da Larabawa a Iran wanda ake kira Ahwaz, cewa ya yi yunƙurin ɓallewar wa'annan ɓangaren da kuma kashe Ayatollah Khomeini. Amma ina faɗa ma zuran wa kiziban, aka kama shi, aka azabtar da shi, aka ba shi tambayoyi, aka sa shi ya amsa, aka ɗauka ga bidiyo, aka gwado shi a gidan TV ba rawani. Wannan ya ɓata ran duk malaman Iran masu damiri da marajai. Babban ayatullahi lamba ɗai wanda ya agaji rayuwar shi Khomeini ɗin kansa, aka hasko shi ba rawani. Ƙarshe rashin lahiya na kansar ya hana shi, irin yadda kaga an yi ma wannan Kamalul Haidari, ka san shi bai wuya ne, bai yi tsauri, bai shiga karambani. Wallahi in ba Allah tsare ba sai gawa ta hito, da Allah nake ma rantsuwa. In ba taimako Allah ba sai dai gawa ta yi. Radda dukkan ji an yi magana ta yin ba wani abu daga Allah ba, sai dai radda za a ce jinaza Kamalul Haidari ya tafi kenan. Kana bai na malam? Kun samu shiga wani layi fa. Amma mu muka ce a kira mu, kuma alƙawari ne muka ɗauka za mu faɗa. Kana ji na malam? Malam, har wannan kansar ɗin ta kai tana zubar da jini. Akwai risalan da ya rubuta ma Imam Khomeini. Yana cewa wannan, yana cewa yuƙa ya kai ga ƙashi. Ina neman afuwa ga mai girma Ayatollah Khomeini ya agaza ya ba da dama in samu amin magani. Wannan kira nashi bai karɓu ba har sai da wannan cutan ta kai gab da rayuwarsa. Sannan aka kai shi asibiti, da aka kai shi asibiti ya idasa. Bayan da ya idasa, gwamnatin musulunci ta hiddo takarda rasmiyan an haramta yi masa karatun Fatiha. Laifi ne, duk wanda ya za a kama shi. Kuma wa'yansu suka yi an ka kama su. Daga waɗanda suka saba wannan akwai Muhammad Shirazi, akwai ina ganin ko Sadiq Rauhani ne, ina da wani bidiyon sa da yake magana a kai in ba na manta ba. Malam, bayan da ya bar duniya ya bar wasiya, shi ma ga mai mai sallah an ka hana, ga inda za a turbuɗe shi aka hana, aka kai shi a toilet, wani wurin wanka ne, aka zo gehen wurin wankan an ka haƙa kabarinsa, har yau yana nan. Maluman Saudiya a wancan zamani sun ka dinga izgiri, suna cewa shugaban Rafidawa na duniya, saboda yana zagin Abubakar da Umar, Allah ya kaskanta shi, ya mutu an turbuɗe shi a toilet. Wannan tarihi duk uban da ya isa ya ce min a'a ya ce in hito. Duk wanda zai musa ya musa, ina nan zan hito. Wallahi zan iya zo muku su da abin da ba su da hujja a kansa. Mun san me muke yi, mu ba shakkaku ba ne. Da a ilma duk abin da muke da hankalin mu. Sai dai mu ƙyale mutum ya ta shirmensa. In kan muna shirme ko mu gwada maka baka sani ba ne. Saboda haka wannan haƙiƙa ne tana nan, ina da wasa'iq da kuleb kuleb waɗanda ba a ƙareta su. In buƙata kama za mu fito da su.
Allah ta'ala.
To sai mi ina fatan dai tambayar ka taka, dan tambayoyin ga naku ne suna da hadari. Ina fatan dai an gama haka, a bar su haka nan ko.
Allah ta'ala ya taimaka.
To Allah ya mana jagora. Ban bada ban ne haka nan. Eh, abba tambayoyin na haka nan da Allah. Abba kaza cikin gashin ta.